ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
Ka ce ba zalunci ba ne, la, nau'i nau'i ne. Sai ya kai su zuwa ga aya mai lamba 13, lokacin da Annabi Luqman ya yi ma ɗansa wasiya, ya ce: "Ya bunayya la tushrik billah, inna shirka la zulmun azim." To kaga nan zaluncin da sabu su fahimta ba, ana nufin ainihin shirka ne. Su ko nasu ba wannan ba ne. Kenan zalunci nau'i nau'i ne. Hatta matarka ka hana ta abinci zalunci ne. Hatta assa sauri na alkhairi, amma ya zo kamar da zimma ko niyyar bari mu kuntata mawa ne, mu kuntata mai misali, zalunci ne. In har ya bayyana haka, la ya juz. Ɓoye kaya dan farashi ya gambashe zalunci ne, nau'i ne. So a kul da sunan ilimi ko da sunan fahimta mu ce kaza ba zalunci ba ne. In mu kalla menene to menene haƙƙi? Yau in baka san da haƙƙi ba, masana ilimi sun san haƙƙi ai. Magana ake ta karatu da ilimi. Saboda haka mu ji tsoron Allah. Kai tsaye, Masjidin Sahaba, ku ji da kyau. Wannan masallaci shekaran shi 24 kenan da gina shi. A shekara 24, fasto fasto sun fi 100 da suka musulunta. Alhamdulillah. Ba iyawa mu ba ne, ba mu da komai ciki, tawfiki ne daga Ubangiji. Shi ne masallacin da ya ɗau gaban gabaran karanta da 'ya'yan musulmi a wannan unguwar da sauran unguwanni. Shi ne kuma aka zalunce shi, shi masallaci. Aka kuna wannan an kai jallin mu fara bayani. Aka ƙwace makarantar da masallacin ya gina. Nan muke karantar da masu musulunta daga Niger Delta, da area mu ne. Da yaran unguwa masu mulki a lokacin 2013 suka ƙwace saboda ajanda a zuciyarsu da kuma haɗin kan munafukai. Faɗa da kyau kowa ya ji. Muku na ce ƙala ba, shekara 11 yau ban tanka ba. Ba don muna tsoro ba, ba don muna shan wani makhluki ba. Sai dai latu ku bayyana kowa ya ji. Li'anna sukuta alal munkar munkar. Shiru kan munkari munkari ne. Wannan masallaci, ba masallaci a Kano gaba ɗaya da yake da mimbarin da ya caccaki ko in ce ya yi addu'a akan kafirai 'yan Roman Catholic da suka kai mu ƙara kan gina wannan masallacin. Gaya masallaci ɗaya a Kano da ya wannan yaƙi ɗin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwa musulmi, ita addinin Musulunci addini ce wanda aka kafa ta, aka turo manzanni saboda a sayar da adalci. Shi yasa muka sa cewa babu addini ga duk mutumin da ba shi da amana. Babu addini. La dina liman la amanata lahu. Ayatul munafiq salasa: iza haddasa kazzaba, wa iza tumina hana, wa iza wa'ada khalafa. Wannan shine ayoyin munafikai. Walau za'ama annahu yusalli aw kama qala. Saboda haka shi mai adalci. Wal adl huwa ghayatur rusul jami'an. Ita adalci ita ce gayar aiko da manzannin duk duniya, ita ce gayar don su zo su daidaita adalci. Kama qala ta'ala: laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizana liyaquma an-nasu bil qist. Wannan shine dalilin da Allah ya aiko da manzanni. Wannan shine dalilin da Allah ya aiko da littafi. To da Allah, malamai masu takaman su Ahlus sunna ne, masu takaman su su ne masu sayar da sunna.
Masu kitabu wa sunna, in dai zalunci da adalci shine aikinsu, to don Allah a ina kuma za a samu addini? Kamar da shi shehi malamin ya faɗa cewa mu zo muna kuka shugabanni sun zalunci, a sarakuna sun yi zalunce mu, a ma'aikata sun zalunce mu, a shugaban kasa yana zalunta mu, gwamnoni sun, a dan me ba za su yi zalunci ba? In dai malaman da suka karanta Qur'ani da hadisan manzan Allah suka san me zalunci, su suka san me adalci, suka san me amana, in dai za su ci amana, in dai za su yi rashin adalci, in dai za su yi zalunci, to menene wani wanda bai san ko Fatihatul Kitab ba in ya zalunci al'umma, me wani ihu za fito a yi kuma? Shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. La ilaha illa huwa al-aziz, la ilaha illa huwa al-azizul hakim. To in me ya rage? Malami inda zai zalunci, malami inda bai san daidai ba, malami inda bai san cancanta ba. Saboda haka Allah ya ce laqad arsalna rusulana, hakika mun aiko da manzanni mu bil bayyinati wa anzalna mahum kitaba wal mizan, mun aiko tare da su littafi da kuma mizani, ma'auni, liyakuma nasu bil qist, liyakuma nasu bil qist, saboda su sayar da adalci a tsakanin mutane. Waliza amara Allah bihi, inna Allah ya'muru bil adl. Shasa Allah yayi umarni cewa inna Allah ya'muru bil adl, Ubangiji yana umurta da adalci. Allah subhanahu wata'ala yana umurta a yi adalci. Faddinu allazi ja'al bihi rusulu kulluhu adlun. Addinin da manzanni suka zo da su gaba ɗaya, addini min awwalihi ila akhirihi adalci ake buƙata. Wal qist fil awamiri, ay adalci cikin umarni, wan nawahi da hani, wa fil mu'amalatil khalqi, a cikin mu'amala ta mutane shi ma adalci ake buƙata. In ka zagi wani, a zage ka. In ka daki wani, a dake ka. In ka cire, inna nafsa bin nafsi wal aina bil aini wal lamfa bil lamfi wal luzna bil luzni was sinna bis sinni wal juruha qisas. In ka cire idon wani, a cire idonka. In an cire kunnen wani, a cire kunnenka. In ka karya wani, a karya naka. In ka cire hakorin wani, a cire hakorinka. Wannan shine addinin musulunci, dan a sayar da adalci. An fahimci zancen? Shi yasa kuma wallahu ta'ala yuhibbu ahlal adl, Allah yana son masu adalci. Shi yasa Allah ce wa aqsitu, ku yi adalci fa, inna Allah yuhibbul muqsitina, saboda Allah yana son masu adalci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innal muqsitina inna Allahi ala manabirin min nurin an yamini rahmani azza wa jalla wa kilta yadayhi yaminun allazina ya'diluna fi hukmihim wa ahlihim wa ma walu wa ma wallu. Wannan shine addinin musulunci. An bayyana zancen? To yanzu mu dawo. Mu dawo. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, a kafin mu shigo wannan kuma, da Allah ya tashi bayyana adalci ɗin nau'i nau'i ne. Akwai adalci a cikin tauhidi, akwai adalci a cikin mu'amala, akwai adalci a cikin rayuwa, nau'i nau'i ne, kamar yadda shi Bin Usman ya faɗa. Wannan haka take. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ma khalaqna as-samawati wal arda wa bainahuma illa bil haqqi wa ajalin musamma wallazina kafaru amma unziru mu'riduna. Wa yukabilu hadha al-qismu min al-adl a'zamu zulmi huwa ishraku billahi wal kufru bihi. Mafi girman wannan adalci shine kafircewa Allah. Wannan ayan shi ma ya ja shi. Wa iz qala Luqman li ibnihi wa huwa ya'izuhu ya bunayya la tushrik billah. Sai Allah ya ce me? Inna shirka la zulmun azim. An fahimci zancen? To saboda haka duk abin da kake gani a duniya adalci ake buƙata. Sannan wal adlu ma'an nafsi fi qiyamil insan bil amanati allati kallafa Allah biha wa amalu ala. To saboda haka yan uwa musulmi, mu dawo. Yanzu Bin Usman ɗin nan shekara 20 da wani abu yake limanci, shekara 20 da wani abu.
Yana da masallacin juma'ansa. Sannan kai mai kuɗi ka zo kuma inda filin da aka gina masallacin nan filin idinsu ne, a nan suke idi na sallar layya da sallar azumi. Hatta a bayanin da ya yi, wasu kamfani da suke so su ajiye tarkacensu a filin, gwamna Kwankwaso ya ce a zo a nemi izinin Masjidu Sahaba saboda suna sallah a wajen. Kaga Allah yana so a baiwa kowa hakkinsa. Gwamna fa yana da yanci ce kawai ba tare da an shawarce su ba ce su je su ajiye kayansu, amma ya ce saboda a ba su hakkinsu, saboda ake a zo a shawarce su. Sannan kuma akwai hakki na kusanci. Wannan hakki na kusanci, ku kuka zo kuka neme shi cewa za ku gina masallaci a wajen nan. Kuka ce za ku gina masallaci a wajen. To da kuka ce za ku gina masallaci a wajen, har kuka ɗauki sunan masallacinsa kuka zo kuka kafa a signboard, kuka rubuta Masjidu Sahaba, sannan kuka fara ginin ma. Aka zo aka gama masallaci. Don girman Allah, in dai akwai adalci da amana, me zai hana ba za a ɗauki wannan masallacin a dankawa Shak bin Usman ba? Me dalili? Shi ba malami ba ne? Shi jahili ne? Bai iya karatun Kur'ani ba ne? Bai iya? Me dalili da za a zo a ɗaura wani a ƙasa? Kuma kai da ka gina masallacin nan, shin ka gina ne don Allah ko ka gina ne don wani personal interest naka? Shi yasa masu kuɗi ku ji tsoron Allah, sarakuna ku ji tsoron, duk ku kuke lalata harkan malantan saboda ku shiga nan ku haɗa kan ku gora kan malamai don Allah ya ba ku abun duniya. Me dalili? Wanda malamin shekara 20 da wani abu shi yake sallah a wajen. Aka zo aka faɗaɗa su tunaninsu masallacinsu ne Allah ya kawo musu ɗauki, an faɗaɗa har an ɗauki sunan masallacinsu an zo an sa shi, sannan ku zo ku baiwa wani ba shi ba. Da Allah dan Annabi, ina adalci? Ai wannan zani ne tatar da mu je mu. Sannan shi mai kuɗi ba shine abun mamaki ba. Yanzu wanda suke da'awar malanta, wanda suke da'awar malanta, ko an zo an ce limanci na zaka ce a'a, ai Shak bin Usman shine a haku, shine ya fi cancanta, tunda dama shi yake da Masjidu Sahaba aka gina masallacin. To me dalilin da ba za a bashi ba? Me dalili? Kabilanci ne? Me dalilin da ba za a ɗauki masallacin a bashi ba? Me dalili? Inna Allaha la yazlimu nasa shay'an walakinna nasa anfusahum yazlimun. Mutane su suke zaluntan kawunansu. Malami dan uwanka yana kai akidar kuma ɗaya, inda za ka gane Izala sinannun mutane ne, ba su da albarka. To me manzo Allah ya ce? La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. La muttafaqun alayhi. La yu'minu ahadukum, imanin ɗayanku ba za ta cika ba, imanin ɗayanku ba za ta cika ba sai ka sowa ɗan uwanka abin da ka sowa kanka. Kai alkalan maja, kai alkalin maja, ko an ce maka ka zo an baka limancin nan, zaka ce alhamdulillah, wallahi wanda ya cancanta shine Sheikh bin Usman, saboda haka na gode, Allah ya saka da alheri. Wala talla in ka bari haka su ma jikinsu zai mutu. Amma saboda neman girma da zalunci ka zo ka hande mai ka karɓa. Yanzu wannan a ce ya zo ya yi alkalanci ma wanda akidar su daban, zai masa adalci? Ma'ana wannan zai yi wa Abdul Jabbar adalci? Akidansu daban da Abdul Jabbar.
Bal ma bari dai akwai sananin gaba a cikinsu, sai aka ɗauka aka sa shi alkali. To yanzu gashi Allah ya bayyana a ce azzalimi ne, azzalimi ne. Inda yana da adala, dan uwanka ne ba wahabi, dan uwanka ne dan izala, aka zo aka gina katoton masallaci a kusa da masallacinsa, bal a filin ma suke sallan idi. Ko da su masu kuɗin sun zo sun neme ka sa su baka masallacin, zaka ci a jama'a mai adalci tsakani da Allah. Masjidu sahaban nan ita take kusa da wannan masallacin. Kuma wannan mutum me ake tuhumansa da shi? Ilimin ne ba shi da shi, ko kuma akwai wani abu daban a tare da shi? A fito abu ya me laifinsa. In ba da laifi, a to shine ya fi cancanta a ɗauka a bashi. Allah yana yabon sahabban manzon Allah, wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim hasasa. Duk lokacin da aka rasa wannan ‘yan uwantaka ɗin wanda Allah ke cewa innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamuna. To daga nan ya komai ya lalace, ba ‘yan uwantaka. Ga shi dai hadisi manzo Allah muttafaqun alayhi, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ɗayan ku ba za ta cika ba. Kuma Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwatun, mu'minai ɗan uwan juna ne. To imanin da zaka samu uhuwa din ba za ta tabbata ba sai ka so wa ɗan uwanka abin da ka so wa kanka. Shi yasa Allah ya ce yana yabon sahabbai, wa yusiruna ala anfusihim, ko da suna da buƙata, ko da suna son abin, to in sun ga wane shi ya fi cancanta da wannan abin, to za su sallama masa. Za su ce a'a, wane shi ya dace da shi. Ana ba da kissa, wata rana wani mutum ya yanke rago, sai ya ɗauki kafa da kai ya aika wa wani sahabi. Sahabin da ya ɗauka ya ga kusan sun yi sati nawa ma ba su ci nama ba. Sai ce eh, ina da buƙata, amma dai wane nan zai fi ni buƙata. Sai ya ce wa ɗansa, ka ɗauka ka kai wa wane. Ya ɗauka ya kai wa gidan wane. Wane wannan ne shi ma ya ce kai, ina da buƙata, amma inda za a ɗauka a baiwa wane da yafi a ɗauka a ba wancan. Hatta sai da ya sake zagayawa gidan shi mutumi na farko da aka baiwa. Wannan shine halin sahabbai, wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Sai na Umar ya kai karar Sayyidina Ali wajen manzon Allah. Ya ce Rasulullahi, ni fa ban gane wa Sayyidina Ali ba. In muka hadu da shi, in ba mu gaisa, in ba ni na gaishe shi ba, shi ba zai gaishe ni ba. Sai dai ni in na fara, in muka hadu sai dai ni in gaishe shi. Ya ce aje a kira Ali. Aje aka kira Sayyidina Ali, ce ya Umar, ka maimaita abin da zo ka faɗa. Ya ce ga Sayyidina Ali, in muka hadu da shi, in dai ba ni ba ne na gaishe shi, ya ce baya gaishe ni. Manzala ce ya Ali, ka ji abin da Umar ya faɗa? Ya ce na ji. Yaya? Ya ce haka ne ya Rasulullahi. Ya ce to me dalili? Ya ce ya Rasulullahi, kai ne kace duk mutumin da ya fara, idan mutane biyu suka haɗu, duk mutumin da ya fara gaida ɗan uwansa, to shi ne Allah zai ɗaukaka shi. Saboda haka nake so Allah ya ɗaukaka shi, shi yasa nake bari shi ya fara gaishe ni kafin in amsa masa. Sai na Umar ya tashi ya rungume shi, ya ce ashe ƙauna ta kake ya Ali. Ga kisan muhajirun da ansar, mutum zai saki matansa su kudu saboda ya baiwa ansar, ya baiwa muhajirun ya aura, ya raba gidansa biyu ya bashi ɗaya, ya je gona ya raba ya bashi ɗaya. To kai limancin nan dama wannan limami ne. Kuma abin da zai baku mamaki, shi alkalin maja sai gashi juma'a nan ya fur ya zo ya sallake ya hau mimbari. In dai akwai Allah, in akwai annabi a cikin zuciyarku, in dai kuna takamaku akwai kitabu wa sunna, me ya kamata a yi? Ya kamata lallai a cikin satin nan kar a bar wannan abin ya yi nisa, a zauna a kulla kar abin ya yadu. Yanzu mu ji kissan ita masallacin daga bakinsa har yanzu kafin mu zo mu ci gaba.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Da farko tukun, Mala Yakubu, Shakka babu, Masjidin Sahaba gashi a nan Kundila aka gina wannan masallaci, gini ta fuska biyu. Akwai gini ta fuskar tubali da yashi da kaza, akwai kuma gini inda Allah ya gina wuri da karatu da ilimi. Sarkin Kano Ado Bayero shi ya buɗe wannan masallaci a watan July 1999, yau shekara 24 kenan. Filin da muke da shi inda aka gina sabon masallacin Juma'a, shi kuma nan muke yin sallah. Fili ne muke sallah, na gwamnati ne, amma nan muke sallar Idi fiye da shekara 13 kafin ma a ce za a yi wani gini a wurin. Sahaba kullum nan take sallar Idi, na fata an gane. Saboda haka masarautar Kano ta ba mu dama ya ku ci gaba da sallar Idi tun kafin wani ya yi tunanin a bashi filin ko zai yi gini, lokacin yana fili fetal. To sai aka wayi gari, ai kana son ci gaba, sai wani bawan Allah ya ga, ah, to bari ya gina ainihin masallaci.
Maimakon a dinga yi a farfajiya.
Madalla. A nan muna sallar Idi a nan, nan muna sallar Juma'a nan.
Eh, amma a can Idi.
Yawwa, can Idi kawai ake yi, ka gane? Amma masallacin wanda shine na Masjid Sahaba, ai shi ya haifi wancan tafiyar. Ta wace hanya? Domin ko lokacin da 'yan Roman Catholic suka kai mu ƙara akan dan me za a gina masallacin Juma'a, wannan masallacin shine ya yi yaƙi, in ka so ka kira shi yaƙi, ta hanyar huɗubobi. Babu wani masallaci fata a Kano da yawan na abu din. Kuma sai da suka kai mu ƙara, mutum gudu kai gwamnatin Kano ƙara da ma'aikatan land da kamfanin shi wanda ya gina masallacin da limamin Sahaba da shi kansa masallacin. To sai aka zo aka ga cewa to ya kamata bari mu ɗauki sunan Sahaba za mu yi gini. In ka ɗauki sunan Sahaba kai tsaye, ya yi mu ne a wurin. Duk duniya ta gamsu da cewa eh, masallacin Sahaba. Daɗinta kuma an sa signboard, an yi billboard, duk duniya ta gani, "Proposed Sahaba Mosque." Turancin da aka rubuta kenan, "Proposed Sahaba." Na san dai gwargwadon hali a jigarin turanci ma mun gane ko, "Proposed Sahaba Mosque" ko. To wani ya zo ce, a a, ni ba haka na rubuta ba, cewa ne ne ya Sahaba. Kaga wannan yaudarar kai ne. Za ka wanda ya faɗa ka daga baya. Duniya ta fahimci, a a a, to za mu tashi daga nan lungu, za mu koma sabon masallaci. Duk duniya haka ta amince. 2016 17 sai aka yi wuf, aka cire billboard din. To daga nan aka fara fahimta to akwai makirci, akwai kumbiya kumbiya, akwai munafinci, akwai algungumanci ƙwarai da gaske. Saboda haka ashe kenan an sa sunan ne saboda bari mu ci amfanin ganga, in ya so mu yadda kaure daga baya. To baka tunkarar aiki na Allah ka shigo da yaudara. Mutane sun saki jiki, wurin nasu ne. Dalili, sunan su ka rubuta. Kana da dama duk wani suna a Kano ka je ka ɗauko, kuma kana da dama ka je ka gina duk sunan da kake so, amma kar ka shigo cikin huruminmu da gonanmu. To sai ka shigo, kuma ana ganin mu tare, ka zo in zo, duk ya nuna mana cewa wannan wurin naku ne malam. Kawai da aka ƙare ginin, sai ranar 31 ga watan March, ni ne bara kenan, 24, ni na hau mimbarin Masjidin Sahaba a nan cikin lungu, na ce, to jama'a, yau huɗubar ƙarshe kenan a nan wurin. Jama'a suka yi kabbara. In tambaye ka Malam Yakubu, kabbaran farin ciki ko bakin ciki? Farin ciki. Dalili, za mu koma sabon wuri. Sannan baka taba magana cewa a'a, ina da wata manufa a ɓoye ba. To wannan ne inda wanda wannan gini ya shiga matsala. Saboda haka muka sanar da jama'a, muka bar sallar Juma'a ta shekara 24 a nan, 24, wanda har inda mimbari zai magana ya ce, jama'a, haka za ku bar ni? To amma mun yi sabon wuri ne, kuma ka ba da dama a sa wannan abu a ciki, an amince. To wannan ne wasu ba sa so su ji, saboda ainihin nuna wato ana ma gaskiya girman kai. Girman kai shine batrul haqq wa ghamtun nas, haka Annabi ya faɗa. Ga gaskiyar ka ƙi ta dan bata maka daɗi. To ita kuma gaskiya tana da sinadarin tallata kanta da kanta, ko ka ƙi ko kuwa na so kuma. Saboda haka wannan kaga sai suka yi dalilin rusa sallar Juma'a. Da abin da ya kamata ka ce kenan, dalilin collapsing, narkar da sallar Juma'a ta al'umma, saboda ga sabon wuri. Ashe kana da ajanda a ɓoye. To imani kuma shine kar ka yaudara, domin li kulli ghadirin liwa, duk mai yaudara yana da tuta ta musamman ta kaskantarwa a cikin hadisin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma Allah Ta'ala baya karɓan aiki in dai aka shigo da wato yaudara ciki. Baka danganta wuri da sunan rahama bayan baka bi ƙofar rahama din ba. Allah za ka yi masa cuwa-cuwa? Can ka yi nuku-nuku, can kuma ka zo ka sake, za ka yi yukhadi'una Allah kenan, yaudarar Allah? La, ba a haka. Allah cewa yayi wato innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, daga masu takawa kadai Allah ke karɓa. Muna fata mu zama tsoron Allah ne. Saboda haka aka rusa wannan masallaci.
Alhamdulillah. Ɗan uwa, kun ji dai.
Wannan mutumin da ya gina masallaci, hakika ko an yaudare shi ko kuma shi ɗin asali yana da yaudara a cikin lamarinsa. Cikin biyu dole a samu ɗaya. In dai kai za ka zo ka yi masallacin nan fi sabilillahi, ina ruwanka? Kowa ya yi sallah mana in dai musulmi ne. Kuma in ba ku yarda da akidansa ba, me yasa kuka bashi mata abin da limami na biyu? Ba dalilin da wani wannan mutumin a zo a gabatar da wani akan wannan. Duk wanda za a kawo shi, to sai dai a raba masa, in dai adalci za a yi. Kuma Allah ce inna Allah ya'muru bil adl, Allah yana umurta da adalci. Mutane ba sani ba, duk suna aikin lada, suna ɓata ladansu. Wallahi gwara bai gina masallacin nan ma da yafi alkhairi, saboda Allah yana cewa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad. Duk abin da babu ikhlasi a ciki, ba a yi shi dan Allah ba, Allah ba zai karɓa ba, Allah ba zai karɓa ba. Yanzu ya ja aya, inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah yana karɓa na ana ila yana karɓa ne daga masu tsoronsa. Inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyib. Allah ba zai, Allah sarkakakke ne, bai ya karɓa sai daga sarkakakke. Shi yasa hadisin Sayyidina Umaru da yake cewa innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin minhum ma nawa, faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wa man kanat hijratuhu lidunya aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Niyya ce. Amma duk a Makka sun fito sun tafi zuwa Madina sun yi hijira. Ashe akwai wanda sun yi dan Allah, akwai wanda sun yi dan duniya, akwai wanda sun yi dan kasuwanci, akwai wanda kawai dan su auri mace ne, yarinyan ta kaura. Saboda haka duk Allah ya gari ya kalli niyoyinsu. Amma dai wanda ya yi Allah da manzansa shi zai samu sakamako. Amma dai duk gashi ne a suna sun yi hijira. Ya sa da yawa mutum ya gina masallaci, da yawa mutum ya yi aikin hajji, da yawa mutum ya yi sallah, aikin banza ne, Allah bai karɓa ba saboda babu ikhlasi a ciki. To me amfanin ka kashe miliyoyin kuɗi, ka zo daga ƙarshe duk ladan ka ka bata shi akan me? Saboda kuma son zuciya, wasu mayaudara su zo su yaudare ka, ka bata ladan ka. To abin da Allah ya ce wa ma lizalimina min nasir. Wallahi tallahi azzalimi har abadan ba zai samu nasara ba. Kuma almanzo Allah ya ce hadisul kudusi, Allah yana cewa ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu. Ya bayina, ni fa Allah da na halicce ku na haramta wa kaina zalunci, fala tazalamu, kada ku yi zalunci. Inni haramtu zulma ala nafsi, na haramta wa kaina zalunci, wa ja'altuhu bainakum muharraman, na sanya zalunci a tsakaninku haramun. Kar wani ya zalunci wani, haramun ne zalunci a tsakaninku. Sai ce fala tazalamu, kada ku yi zalunci, saboda zalunci bala'i ne. Ittaqu zulma, ku guji so zalunci, fa inna zulma zulmatun yawmal qiyamati, duhu ne, azaba ne, bala'i ne a ranar kiyama zalunci. Wattaqu shuhha fa inna shuhha ahlaka man kana qablakum hamalahum ala safaku dima'ahum wastahallu maharimahum. Saboda haka Allah kuma zala ya sake cewa la tu'addunna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyamati hatta yuqada lishatil jalha'i min ash-shatil qarna'i. Inda ba haka ba kiyama bai tashi ba. Insha Allah, shi yasa manzo Allah ya gama da kowa, inna Allah la yanzuru ila ajsamikum wala suwarikum walakin yanzuru ila ma fi qulubikum. Allah bai duba dogon gemu ka kai wusta na banza da wafi ne. Me amfanin ustazin ku? Shi yasa Allah ke cewa tahsibuhum jami'an wa qulubuhum shatta. In ka ɗauka ustazu Ahlus sunna kitab da zaka ɗauka kamar kansu a haɗe yake, duk mabarta na makaryatan banza ne. Sai abu ya haɗa ku sannan zaka gane cewa duk ustazancin na banza ne, na ƙarya ne. Wallahi tallahi, a bidiya bidiya din na banza ne, ƙarya ne. Yanzu gashi nan taron Qur'ani za a je a yi, hatta yan izalan da su waye da jewa sun fito sun ce in dai za ku yi wannan taron na Qur'ani to kar ku sake cewa masu maulidi yan bidiya, don kuma bidiyan za ku yi, kuma bidiyan za ku yi. Sun fita a cikin su jewa sun fito sun yi maganan nan. Kwanan nan a Kano sun zo sun yi makon sahabbai. To me bambanci zan maulidi din? Kun ce makon sahabbai, kun ki cin dila, kun ci kare, kun ki na manzan Allah, kun zo kun yi na sahabbai. To saboda haka duk magana ta banza ne wallahi. Suna Cin junansu, babu mutum biyu da suke cin junansu a cikinsu. Dukka a rarrabe, tahsibuhum jami'an. In ka gansu kamar ka gan kansu a haɗe yake. Ana za a yi taron sahaba, za a duk karyan banza ne. In ba ka ba, ya za a yi? Wannan abu ne a fili tarwal. Mutumin nan masallacinsa ne yake kusa, har saboda yaudara kuka ɗauki sunan masallacinsa kuka zo kuka kafa. Amma daga ƙarshe kuka yi masa manakisa, kuka ɗauki kuka baiwa wani. Shi wanda aka bashi na, in yana da imani, yana da hankali, har ya kai a zaɓe shi a jihar Kano, a ce ya zo ya yi alkalanci, in an bashi wannan masallacin zai ce, "A'a, bai dace ba, tsakani da Allah, wannan mutumin nan masallacinsa ya kashe," saboda yana gani an fada da masallaci, a zo a ce ni ne limami, wannan ka kasa, kuma ce kai za ka zo ka yi alkalanci tsakanin mabambantan akida. Ai ba za ka yi wa Abdul Jabbar adalci ba. Yadda ba ka yi wa Bin Usman ma adalci ba, ba za ka yi wa Abdul Jabbar adalci ba. Shi yasa wani lokaci tafiya ta yi tafiya, dole karya ta bayyana, dole ne. Alkalin Maja, baka kyauta ba. Alkalin Maja, baka kyauta ba. Wannan hadisin da manzo Allah ya faɗa ta tabbata a kanka: la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Saboda haka, yan uwa, a nan za mu dakata. Shi yasa malam, adalci abu ne mai wahala. Shi yasa da Allah ya ce inna Allah ya'muru bil adl, bai fani sunansa manil ma'muri, su waye ne wanda aka umurta? A'a, kowa da kowa ne, gwargwadon abin da ka samu na mulki, gwargwadon sarautar da ka samu. Ko a cikin shi yasa kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi. Kowa yana da irin daman da ya samu. To in baka yi adalci ba, a ranar kiyama sai ka gane kuskurenka. سبحانك اللهم وبحمدك، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم صل على محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.